Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
Ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Mecece duniya? Matar Abbas,
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas, Matar Abbas, Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas.
Ai dole ki tsaya saboda baki da gaskiya. Baki da gaskiya. Dole ki tsaya kina kallo na. Ashe Badariya baki san waye Allah ba. Badariya, ashe cin amana ta kike ban sani ba. Badariya.
Mudi, cin amana kuma.
Badariya, kin ci amana ta. In ba aka ba yanzu gaddi ki fito kina tsaye da gaddi ki neman murmushi irin na soyayya, irin faɗi ka mutu. Badariya, kin wa kanki adalci a matsayin ki na mata aure? Aure sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kin yi asara ba ta rai ba.
Ni ba ban ce ƙarya kake ba.
A na yi ƙaryar da na saba. Anya Badariya kina so ki shiga aljanna kuwa? Anya Badariya ba so ki take ta ba murtsike? Ni nake miki ƙaryar?
Ni ban ce ba.
Mijinki? To wallahi ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah.
Bayan matar yaya ce ta ce in je in kira Salmanu, an haɗa kayan wanki ya zo ya iba, shi ne fa kawai abin da na yi.
Ke fa kin mai da matar gidan nan tamkar kina jin ko Allah ba ki tsoro kamar yadda yake tsoronta. Ba kya jin magana ta, ba kya jin magana uwata. Sai ba abin da ta da ke shine daidai, shine ta turo ki gurin gaddi. To billahi lazi Badariya ki sani cewa kina zuban min da mutunci. Dan lokaci kaɗan nake jira gidan nan i zama nawa da motocin gidan nan kawai i zama nawa. Amma saboda baki da mutunci kina zuban min da mutunci, kina zubo da kanki mutunci.
To yanzu dai ka yi haƙuri.
An ba ta kin da kai mata magungunanta da abincinta?
Eh, ruwa zan je in zo.
Wuce ki je ki ɗauko mata. Yasa ake so ko kaka? Aka a ba wa 'ya'ya mata ilimin addinin musulunci. Saboda su san waye Allah, su san me aure, su san me raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma matar aure ta fito ta taho gurin gaddi ta neman murmushi irin na soyayya, tana dariya kamar ta ga mijinta.
Wannan zamani da muka zo, wannan zamani da muka zo, Allah kai mana magani. Allah ka mana sauƙi. Amma iyaye sai sun dage da bawa ƴaƴansu, musamman mata, ilimin addini saboda san waye Allah. Ku ci gaba da kallo na munafukai, munafukai.
Haba Jidda, ya za a ki zo a irin wannan lokacin in aka samu matsala?
Na kira wayanka baka ɗauka ba.
To kawai shikenan dan kin kira waya ta ban ɗauka, kawai shikenan sai ki biyo ni.
To ya kake so in yi yanzu? Ka san zuciya ba ta da ƙashi.
Kuɗin soyayya bayan da ba ta kayawa, haba Jidda. Yanzu Hajiya ce ta bani aiki. Yanzu ki je zan zo.
A'a, tare za mu tafi, kwanan ka nawa baka je.
Hajiya ce ta ban aiki, ba na so ne in ɓata lokaci ban yi ba, ta zo ta gane.
To ai ni ma hajiyanka ce, kawai ka zo mu tafi.
To shikenan, mu je. Ke kawai kullum ayi zabi, mu je. Mu je.
Ha'a. Mudi,
Na'am inna.
me ya faru?
Raina ne ya ɓace.
Me ya ɓata maka rai kuma kai da wa?
Wallahi inna, idan ba a yi wasa ba a nan gidan zan yi kisan kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi zan yi kisan kai.
Sai dai na faɗa, dai na faɗa, dai na faɗa, ba za ka yi kisan kai ba. Me ya faru?
Ma'aikatan gidan nan kowa abin da ya ga dama yake yi, kowa abin da ya ga dama yake yi ba daidai ba ne.
Gaskiya ba daɗi kan, amma dai bai kamata ka ƙara ka dinga furta baki za ka yi kisan kai ba, babu kyau.
Zuciyata na ciwo inna.
Ba komai, ka yi haƙuri, komai zai wuce. Ka ji ko? Ka daina wannan tunanin.
To shi kenan ba da shi kenan.
Ka yi dinga istighfari.
Astaghfirullah.
Yawwa, ka yi istighfari.
Astaghfirullah.
Tofar da bakin yawo. Kaka kuskura ƙara jini ka ce za ka yi mugun kisa.
Astaghfirullah. Ba zan kuma ba illa ba zan yi
Kaka ƙara, kaka ƙara.
baki ubanka baki.
Yawwa, ka kama baki ka kan ƙara ji.
Ba zan na kama shi gam, ba zan kuma ba.
Yawwa, yawwa. Duk lokacin da ka ji haka sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, sai ka tum na tofar da bakin yawo.
Ba zan kuma. Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wa inna ilaihi raji'una. Rabu da su, ba wani abu, in Allah ya yarda mu ne a sama.
Ba zan ƙara faɗa ba. To kar ki tada hankalinki, wuce ki zaman ki, ba wani abu. Duk da kika yi magana har abada wannan zancen ya wuce har abada.
To, ya wuce ko? Allah ya maka albarka.
Uwa wasa ce in shiga masifa.
Allah ya maka albarka, Allah sa ka gama lafiya.
Yanzu wani aboki na magare ba uwar ibi ba zauna lafiya.
Wallahi kuwa.
Juha-juha yake hawa yadda nake so ni ma in hau jib din.
Irin masu tsadan nan. Kai, Allah ya daɗa taimakawa.
Amin.
Kai ma Allah ya ba mu.
Ni ma so nake in samu abin yi. In dinga siyo miki kayan daɗi ina kawo miki kamar yadda magare yake wa babarsa.
Allahu akbar.
Wallahi haka yake wa babarsa.
Ai Allah zai baka sa'a, za ka samu.
Wallahi. Shi ne wanda ya taɓa zuwa ya gaishe ki baki 2000.
Haba!
Wallahi.
Allahu akbar.
2000 baki, kuma yau ma na san in dai zan tashi da daddare nan kusan magariba zai baki wata 2000.
Eh. Allah sarki, to Allah ya masa albarka.
Insha Allahu rabbi. Amin, amin, amin.
Allah sa ya gama lafiya. Kai haƙuri ka daina wannan surutan.
Insha Allah wallahi miji tafa ne ɓatar rai.
Yawwa. Eh, kai haƙuri.
Wallahi in na miji tafa ne ɓatar rai.
Haka kawai kisan kai ai ba abun wasa ba ne.
A ina ne ina ma kisan kai aka je a kai ni CID homicide. Ai ba zan kuma ba. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. In ka rasa uwa kai kuka. Allah sarki, Allah sarki, inna na so na ina son ki inna. Allah ya kara miki shekara 250. Ko shan yaki ne zan riƙa yi. Allah ya kara miki lafiya inna. Allah ya taimake ki.
Kai sannu fa. Kin daɗe kina jira na go?
A'a, ba wani sosai na daɗe ba.
To ai da kin kira ni ma sai ki ko ki hawo office ki ɗan zauna ki jira ni.
To ai da ke kace ƙarfe 4 sai na yi tunanin daga na zo kawai za mu wuce.
Gaskiya ne. Wato patient ne yau da yawa.
Yau ɗin?
Wallahi patients sun yawa a ciki. Har da Salma ma. Salma ma an kawo ta ita ma.
Me ya same ta?
Wallahi. Wato tana ɗauke da hawan jini ne, sannan kuma kin san tana ɗauke da juna biyu.
To Allah ya sawwaƙe.
Amin, amin, amin.
Kai, Salma gaskiya tana ganin jarabawa a rayuwarta.
To haka rayuwar take ai. Iyakacin imaninka da Allah, iyakacin jaraba da Allah subhanahu wataala in ya ga dama zai maka. Wallahi.
To Allah Ubangiji ba mu ikon cinye wannan jarabawa.
Amin, amin, amin. Bari mu wuce kawai.
Waya dai kake ta kallo na kana mun wani abu ne.
Wallahi Laminu, wata alfarma nake so da roƙa ni a wajenka dan Allah.
Ba alfarma, ba alfarma ni da kai.
Laminu musulmi dan uwan musulmi ne fa. Al muslimu haqqun muslimi, haka manzon Allah ya ce.
Sai yanzu ka sani.
A'a, dama can na sani.
To kuma shi ne baka taɓa min alfarma ba ko so ɗaya.
Ka yi haƙuri, ba wai alfarma aiki za ka riƙe min ba.
Na mene ne alfarmar?
Yawwa, kuɗi nake so karanta min. Kuɗi. Yawwa, na san zan samu, ai kai nawa ne.
To ba da ko sisi ba zan baka kuɗi na ba.
Ka yi haƙuri Laminu.
Kana neman alfarma ina yi maka. Amma yanzu na daina ma.
Ka yi haƙuri.
Eh, musulmi dan uwan musulmi ne. Ka taimaka min.
Kurani na daina ma alfarma saboda baka taɓa ma alfarma ko so ta.
A to ai za a gyara. Za a gyara. Laminu, ayi haƙuri. Ayi haƙuri Laminu. Ban kuma taɓa ganin mutum mai tausayi irin buzu ba.
Awo, gaskiya ne.
Kuma ban taɓa ganin mutum mai san jama'a ba irin buzu.
Gaskiya ne.
Buzu in ya ganka cikin damuwa, to ƙoƙarin sa za a yi fidda ka a cikin damuwan nan. Wannan duk aikin buzaye ne.
Gaskiya ne. Ka san namiji.
Eh. A ai buzu namiji ne, namijin duniya uban sasana. Ina so an ga buzu ne ya tau akan raƙumi ana hayya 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 hayya. Kaga shi buzu shi kaɗai ne. Ya ji daɗi ya ihu, ya sha wahala ya ihu. Sai buzu.
Gaskiya ne, ka san namiji.
Eh, a buzu. Eh.
Sai dai duk wani abu da
Sai ka ji ce hey maigan maigan mai mana karo. Maigan maigan mai maza nagu. Buzu kenan. Ai na riƙe wannan kalma ai.
gaskiya ne.
Maigan maigan mai maza nagu. Kai lokacin da nake shiga Nijar ban da ko sisi nake shiga, amma zan ci da safe, in ci da rana, in ci da dare, kuma amin kuɗin mota in dawo.
I. I. I.
Ka san Najeriya da Nijar uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya.
Gaskiya ka san namiji.
Eh, abba namiji ai a buzu namiji ne.
Ka san namiji.
Eh, ai kai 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 a haura kumin na ai tsiri abun yana burge ni.
Gaskiya. Ka tuno min Nijeri.
Abba abun yana ban sha'awa.
Wallahi ka tuno min Nijeri.
Eh, sai ka ji buzu na kai hayya hey, ka san shi buzu in ya ji daɗi zai ihu, in ya sha wahala ma zai ihu, to kaga duk jarinta ne. Eh, ai buzu ai jarumi ne. Ai ka san buzu jarumi ne. Ai a tarihin duniya buzu yana cikin jaruman duniya.
Ka yi gadi ka burge ni, ka burge ni biladasi.
Allahu akbar.
Kuma yadda ka faranta min rai, ka gama faranta min rai.
Na sani.
Amma wala kuɗi ba wa jamuwa kabu.
Inna za ki iya tuna cewa kwanaki na zo nan akan wannan maganar?
Wanda tuna me aka yi? Na manta ni ban san menene ba. Akan menene?
Idan kin manta ne ban manta ba.
To sai ka faɗa in ji.
Ki sani duk abubuwan da ake yi ina sane da su. Ina kau da kai ne saboda kawai a zauna lafiya.
To zaman lafiyan ka ne ma kamare shi?
Saboda ya ƙetare iyakarsa ne. Kuma idan raina ya ɓaci ba abin da ba zan iya aikata ba.
Haka fa. Yayi.
Da kina tsawatan masa da ba zai irin wannan abun ba.
To haka ne.
Amma kin ban kunya. Da bakinki kina so ki sheganta cikin da yake jikin Salma. Ko? To wallahi duk ran da ya kuma ko? Wallahi. Wallahi.
Me za ka yi masa?
Ki sani ba a wasa da bintin zaki.
Allah sarki. Wato ka ɗaure wa ‘yarka gindi.
Na goyi bayanta.
Ko?
Na goyi bayanta.
Sai mu gwada mu gani.
Ni da ku za mu ga wane ne zai ɗauki ayansa hannu.
Allah sarki. Ji wai uba kenan. Fankan fayau.
Salma, na san kin fuskanci matsaloli daban-daban. To ki ci gaba da yin haƙuri kuma ki tattara al'amuranki baki ɗaya ki bar wa Allah su. Allah shi ne mai yin komai.
Haka ne.
Shi ne mai karewa, shi ne mai rayawa, shi ne kuma mai kashewa.
Haka ne.
Saboda haka ki rinƙa kula da kanki yadda ya kamata. Musamman ma Salma, kin ga ba ke kaɗai ba ce. Ko dan abin da yake cikin ki wani abu, ki rinƙa kula da kanki.
To mommy, insha Allah.
Salma, na san kina fuskantar ƙalubale ba ƙarami ba. To amma idan kika duba irin zama da kuka yi a baya da ke da Abbas na daɗi da kuka yi, to sai ki rinƙa kwantar da hankali kina sa wa zuciyarki ruwan sanyi.
Insha Allah zan yi mommy, amma dai na so a ce kin zauna ɗin.
Eh, zan gaya wa Alhajin idan ya amince, ai ba wani abu ne, sai in zo in zauna wurin naki.
Amma mommy, na ga ya fusata sosai.
To ai dole ne ya ji haushi Salma, domin wannan shashashen yaron ya jefe ki da kalma, mummunar kalma wacce ko da kina ko tun lokacin da kike budurwa babu wanda ya taɓa jefan ki da wannan kalmar.
Ba damuwa mommy, amma dan Allah ki ƙara ba daɗi haƙuri.
Ke za a ba haƙuri ai Salma, domin duk wanda zai ji ciwon wannan abun ba kamar ke ba.
Haka ne.
Wai kai abin nan da kake yi dole ne?
Me fa?
Cusa kai akan abin da ba ruwanka mana.
Harkar gidan Abbas ce nake cusa kai abin da babu ruwana? Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya? Duk duniya bai da wani shaƙiƙi wanda ya cancanta i tsaya a kan abinsa irina. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kani sai shi. Kike gayan kalmar shishigi?
Ban san baki da hankali ba, ki san abin da yake ba sai yau.
Ƙwarai ma kuwa, to me kake samu a ciki in ban da mari?
Lalle kam dukkan abin da inna take faɗa gaskiya take.
Da aka yi me?
Kin falle, kin rabu da mu, kin fita harkan mu, kin koma gurinsu saboda za su baki abin duniya. Babu wani halacci da ya wuce wani ɗa namiji iwa mace a duniya face ya aure ta. Na miki halacci baki gani ba, to za ki fuskanci kuskuren ki kuwa.
Ni ba wata fallewa da ne kawai daga na faɗa maka gaskiya.
Mu ke kin isa ki gaya mana gaskiya? Yar ƙauye ma daƙiƙiya.
To dama ina son ma in faɗa ma, baban yana can suna zama su haɗa yasin su banko ɓarawon wayoyi.
A to duk ɓarawon da ya sata ai shi za a yi wa. Amma dai da ku yi kanku adalci, da sai ku gaya musu gaskiya, kada a yi yasin akan waya. Ɗan adam ya fi waya. Amma in ba ku ji ba, ku yi, za ta iya koma kanku.
Mudi, zargina ya tabbata akai kai ka sace mana wayoyi.
Sharri za ki mun? Dama mai sharri daga na jikinka ake farawa. Allah ya isa tsakanina da ke. Ni zuciyata tas take, babu baki ko ɗaya a kanki, ban taɓa miki mummunan zato ba. Ki je dan kanki.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta
Maimuna kenan. Ai kin daɗe baki zo ba. Kwana da kwanaki.
Wallahi inna bana nan ne, ai na ɗan yi tafiya ne.
Allah sarki, tafiya kika yi ashe.
Wallahi.
Ayya, kai madalla.
Wallahi inna na zo duba Salma ne, Dr. Kabir yake can bata da lafiya.
Dr. Kabir din ne ya gaya miki ba ta da lafiya shine kika zo, dama ba dan ni kika zo ba?
To yanzu ba gashi inna na jifi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ba?
Haka ne. To abu aka kawo mana ne, to madalla mun gode.
To bari in A'a inna, wannan fa wasu magunguna ne na Salma.
Magungunan Salma? To ai ni ma ba ni da lafiya.
Inna, wannan fa wasu magunguna ne na masu juna biyu.
Na masu juna biyu.
Bari in shiga ciki.
Ta, ana kilaroro a garin nan.
Kin dai haɗa kanki da wahala.
Wata rana zai wuce insha Allah.
Da za ki haƙura Zainab, tunda wanda kike yi don shi har yanzu ba a ma san inda yake ba.
Na sani, insha Allah zai bayyana. Allah zai bayyana shi.
Mu ma abin da muke fata, amma dai bana miki fatan zama matarsa.
Kina nufin ke ma ba kya so kenan?
Ƙwarai ma kuwa, domin in kina yi da muke samu farin ciki ne, ba abin da za ki samu sai hawan jini.
Ba zan yi haƙurin ba, kuma ba zan samu hawan jini ba.
To ya za ki? Ki kalli dai Salma.
Ita ta gaza, ita za ta iya ta jure.
Amma da za ki ɗau shawara, da kin haƙura da Abbas, ai duniya da faɗi, idan kin haƙura ma Allah zai baki wanda ya fi shi.
Abbas kawai nake so, ba wani ba.
Yawa kina jina ko Badariya? Wannan taliyar ki raba ta biyu. Idan kin raba ta biyu za ki dafa wa inna rabi. Duk abin da likita ya hana na cewa kar a sa mata, kar ki sa mata a ciki. Kin ji abin da na gaya miki. Idan kin dafa mata rabi, ni ma sai ki dafa min rabi. Yawwa, ki kai mata tata, ki kawo min ta.
Ni fa.
Ke ko oho, ina ruwana? Me zan miki?
Ban gane oho ba.
Ki dafa.
Duk inda kike zuwa da kike zuwa gurin nata da duk abubuwan da take, ku ci nama, ku ci kaji, ku ci wannan, duk abin da kuke ci, ba wanda ya taɓa samu ku ido. Sai ni, saboda na ce ki dafa uwar da ta haife ni taliya rabin rabi, ki dafa rabi, za ki sa mun idan akan lalle ilalla sai na baki ke ma kin ci, saboda tsabar bakin ciki da hasada da kyashi. Saboda kawai zallar taliyar da na ce ki dafa mana da ni da uwata, za ki sa hasada da kyashi da bakin ciki a ciki ki dafa.
Kawai saboda mutum baya son gaskiya. Wai taliya rabe kowa za a dafa mai, ne ban da ne ba zan ci ba. Kawai saboda wannan ma duk son zuciya ne. Ina!
Ah, Maimuna.
Na'am, sannu.
Yawwa.
Sannu Salma.
Yawwa, sannu da zuwa.
Yawwa, ya jikin?
Wallahi jiki alhamdulillah. Na samu sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Ya kuma larurinmu na rashin Abbas?
Wallahi gashi nan dai har yanzu ko labari babu.
To Allah ya bayyana shi.
Amin ya Allah.
Dr. Kabir yake faɗa min kun je asibiti.
Wallahi kuwa lokacin jikin ne ya ɗan yi zafi.
To Allah ya raba lafiya.
Amin ya Allah.
To gashi.
A'a, to. Har da wani ɗawainiya kuma daban.
Wallahi ba komi.
To na gode.
Ya sake a damuwa, matar Abbas. Duba halin rayuwa, matar Abbas. Ba bike ba ɗimuwa, matar Abbas. Tana yin murmushi, matar Abbas. Wacce ba ta yin fushi, matar Abbas. Mecece duniya, matar Abbas. Matar Abbas. Ba ta raina dukan uwa, matar Abbas.
Habiba, ya dai? Kamar kina da magana.
Eh Alhaji, dama akan mutumin nan da kake so na aura ne.
Ki yanke shawara kenan.
A'a Alhaji, dama dan Allah na zo ne in same ka don in gaya maka ka ce kada ya zo. Saboda gaskiya ba na son na baka kunya Alhaji.
Da Allah ba ni kunya. Tunda ke mahaukaciya ce, ba ni kunya. A rama guda? Ka ji.
Alhaji, in dai yawon nan ne wallahi ba zan ƙara ba, na daina insha Allah.
Ai ni ba ma yawon ba ma. Ni zaman ki na a gidan ba na so, na fi so ki fidda miji ki aure.
Insha Allah zan yi Alhaji, a hankali Allah zai fito min da mijin aure. Ko Hajiya?
Ki je ki shirya kayan ki.
Alhaji, ina za ni?
Za ki je gidan Salma ki zauna da ita.
Alhaji, gidan Salma, Habiba ce fa.
Ta je ta musu hauka. Ta ga yadda ake hauka ko dan ta ga an bata.
Gaskiya Alhaji, abin da kake shirin yi gaskiya kuskure ne.
Sauran in kin je ki kake zauna a gidan ki dinga wannan yawace yawacen naki.
Ni na manta ma ban gaya maka ba. Babana yana gaya min cewa Salma ta yi mishi waya, an ga wayata.
To alhamdulillah.
Ta lallai sun auna arziki Hajiya. Wallahi da wayan nan ba su fito da shi ba. Kowa sai ya ji a jikinsa don sai na ɓaɓɓalla wa kowa hannu ko in farfasa musu kayukansu.
Ke baba tura ki ne ce ki musu hauka ba ko ki karanta musu hauka. In takama ki hauka ne kuka bulukiya ce a kaina.
To ina ruwanki, waya ki ce? Me naki a ciki?
Hajiya, ai naki ne, ya za a yi su sace mata waya Alhaji?
To, Allah ya sauwaka, Allah ya shirye ki.
Shi yasa na haɗa ta da arama ko rukiya ya mata.
Kai, ta yi yanzu wai bata fito ba, haba dan Allah, so take mu bakare ne wai.
Yawwa.
Anti.
Gwara ma da na ganka ai ka shiga ka ɗauko min jaka na mu tafi, ai kai nake ta jira tun.
Haba anti, ke nake jira fa tun ɗazu fa, kuma sannan ki fito ki ce wai in je in ɗauko miki jaka. Me kike yi a ciki da baki ɗauko jakar ba? Haba dan Allah anti, wallahi na makara.
O kana nufin ni zan je in ɗauko jaka da kaina in kawo mota mu tafi?
Yanzu anti dan Allah ni a haka kuma ni zan ɗauko miki jaka sai ƙarfe nawa kenan za mu tafi? Haba dan Allah anti.
Ka ga bana son rashin kunya. Wallahi sai ka je ka ɗauko min jakan nan mun tafi dan na ga take-taken ka kare na ni wannan yaron. Ni alhamdulillahi ma wallahi na ji daɗi da Alhaji ya ce in tattara in je gidan can in zauna.
A to ai dama ran daɗi ne ya ɓaci, shi yasa ya ce ki tafi can, yana ganin zaki fi amfani a can.
Au, a nan ɗin bani da amfani kenan.
A'a, ni ban ce baki da amfani ba, waye sai ce baki da amfani?
To shikenan, ka ga dai aƙalla ba za a sake min maganan wannan tsamin mutumin ba wanda yake mafarkin wai zai aure ni.
Wai your husband to be kenan.
Zan sharara maka mari.
Ka shiga hankali.
Hajiya anti manyan ƙasa, dan Allah mu tafi anti.
Mu je.
Kuma anti yanzu ni mun makara kuma ki ce wai sai na ɗauko miki jaka, haba dan Allah ni wallahi. Haba.
Ya rena ni wallahi.
A'a. To, babana.
Hajjaju.
Yaya ne? Na ga ana ta murmushi ko ta samu.
Wallahi Hajjaji kawai anti Habiba nake hangowa a gidan can yanda za su ƙayar da ita.
Ni ma dai ina tunanin haka. Amma ba kome ne ya ja haka ba wallahi, sun kai Alhaji bango ne. Sun ƙure shi, shi yasa ya musu haka.
Haka ne, amma kuma mutanen nan ne ba su da kirki Hajiya. Anti Habiban ce kaɗai daidai da su wallahi.
Gaskiya ne. To, Ubangiji Allah dai ya kyauta.
Ya Allah.
Ka san ma wani abu? Alhaji zai tura bazawari ya je ya samu Habiba can.
Wai har yanzu daɗi bai ba wannan magana ba Hajiya.
Kai ma dai ka faɗa. Ni ma abin da na ce kenan. Mu dai yanzu 'yan masa ido ne mai kallo.
Kai. Wallahi na tausaya ba zaurin nan saboda anti ba ta da kirki wallahi. Kai. Akwai matsala.
Gaskiya abin tausayi ne wallahi. Wato haka hango shi yana shan wahala.
Allah ya rufa asiri to.
Kai Allah ya sauwaka. Habiba Allah ya shirya min Habiba. Kai oho.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
Ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Mecece duniya? Matar Abbas,
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas, Matar Abbas, Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas,